Dandazon matasa suna ta zanga-zanga a jihar Kaduna kan tsare Malam Nasir El-Rufa'i, kuma a yau ne kotu za ta ci gaba da sauraron ƙara ko kuma wato roƙo da lauyoyin Malam Nasir El-Rufa'i suka yi dangane da bada belinsa. Wanda 'yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda muka sani, a wancan satin an tsare Malam Nasir El-Rufa'i, an yi adjournment case ɗinsa. Gabanin ranar ya zo, Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyarsa. Bayan Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyarsa, an masa dama ya je ya yi ta'aziyya, ya fara karɓan gaisuwa, sai ya sake zuwa kotu a jiya 31 ga watan 3 miladiya 2026. A yau suka ƙara yin adjournment sakamakon lauyoyi ko kuma waɗanda suke masu tuhuma sun zo da wasu wato ainihin suka akan neman beli da lauyoyin wato ainihin Malam Nasir El Rufa'i suka wato ainihin shigar. Mun sani shi High Court komai a rubuce ake, sai an shigar da application a tsare kafin kotu ta yi adjournment, a sa ranar da kotu za ta zo ta yi ruling, ta duba ta gani, inda yiwuwan ta sake mutum ta sake mutum, inda yiwuwan ta ci gaba da riƙe shi ta ci gaba da riƙe shi. A jiya aka zo domin a wato ainihin ruling, su kuma ɓangaren masu tuhuma sun sake zuwa da wasu ƙorafe-ƙorafe, wanda insha Allahu ta'ala a yau lauyoyin Malam Nasir El Rufai za su yi suka ko su yi kariya dangane da wato ainihin suka da lauyoyi masu wato ainihin tuhuma suka shigar a jiya. Hakan ya kawo tsaiko game da bada beli, kuma mai shari'a ya ce a je a ci gaba da tsare Malam Nasir El Rufa'i. Na yau ɗin nan an wayi gari dandazon matasa a jihar Kaduna magoya bayan Malam Nasir El Rufa'i sun fito tare da billboard kamar yadda kuke gani. Za mu sanya muku hotunan yadda suka gabatar da wato ainihin zanga-zangar su domin wato a sake shi Malam Nasir El Rufa'i. Kamar yadda kuke gani, 'yan uwa, za mu dawo mu ba ku cikakken bayani dangane da abin da ya faru. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da bibiyan wannan case ɗin gwargwado duk yanda muka ga wani labari wanda mutane za su ƙayatu kuma za su ji daɗi dangane da wannan, ko kuma za su wato ainihin farga, ko kuma za su wato ainihin duk dai wanda yake so ya bibiyi wannan case ɗin, insha Allahu ta'ala za mu dinga kawo labaran ingantattu. Kamar yadda kuke gani, matasa ne dandazo suka fita, wasu da wato ainihin carbon paper yanda suka rubuta "A sake malam, a sake malam". Wasu kuwa sun zo da billboard suna ce "Free malam, free Malam El Rufa'i, free Malam Nasir El Rufa'i". Wasu ko suna da ɗauke da billboard babba, "Malam kayi mun gani". Waɗannan dukkanin magoya bayan Malam Nasir El Rufa'i ne suka fito suke wannan zanga-zanga. Muna fata Ubangiji ta'ala ya sa a tabbatar da wato adalci wajen yin shari'a, a yi shari'a babu wani abun da wato ainihin yake ya saɓawa kundin tsarin dokan ƙasa kamar yadda aka tsara. Ita kotun tana tafiya ne akan kundin tsarin dokokin ƙasar mu ta Najeriya. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda muka fara bayani dangane da case ɗin a jiya, su waɗanda suke wato ainihin tuhuma sun yi suka dangane da abin da ya shafi roƙo ko kuma shigar da application na beli da lauyoyin Malam Nasir El Rufa'i suka yi a wancan sati da ya gabata. Wannan kuma yau za su je domin wato kotu ta duba, su kuma su wato ainihin suka dangane da sukan da aka yi akan roƙon belin su. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya sa a yau ɗin a bada belinsa, ko sanadi ko don rasuwa ko rashi da ya yi na wato ainihin mahaifiyansa. Muna fata Allah ya jiƙanta, ya yi mata rahama. Namu idan ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, babu laifi ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa don kuna da buƙatar saurara ko bibiyan wato ainihin labaru ingantattu tatattu da muke kawo a cikin wannan tasha mai tarin albarka. Wannan shine labari a taƙaice. Ku biyo mu, za mu zo muku da rahoto ko labarin abin da ya faru ko yanda ya kasance a zaman kotu na yau. Muna fata Allah ya sa wannan bawan Allah a sake shi a wannan rana, domin bamu da wata riba, ko in ce babu wata riba don an ci gaba da riƙe shi, ba mu san me manufansu ba. Muna fata Ubangiji ta'ala ya ba mu zaman lafiya a daidai wannan gaba. Jihar ko kuma garin Plateau cikin Jos North, Jos ta Arewa, tana buƙatar addu'o'i daga 'yan uwa, domin suna cikin wani hali da wani yanayi, ga zafin yanayi, ga zafin aljihu, ga yanayin rayuwa a wannan ƙasa, kuma a ce an sa curfew babu fita.
Ga rashin tsaro, ga wato kashe-kashen da waɗannan 'yan ta'adda suka zo suka yi a wato ainihin anguwar Rukuba. Muna fata Allah ya toni asirinsu. Waɗanda suka jikkata, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka rasu daga cikinsu musulmi, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Waɗanda suka zo suka aikata wannan al'amari, Allah ya toni asirinsu. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya taimaki shugabanninmu da wato ainihin abin da ya shafi jami'an tsaronmu, ya ba su nasara akan wato miyagu. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada ku manta da subscribing da danna alaman ƙararrawa muddin kuna da buƙatar sauraron dukkanin rahotanni da labarai dangane da abin da ya shafi addinin mu da rayuwar mu da zai zo muku a cikin wannan tasha mai tarin albarka.